Assalamu alaikum, sunana Ali Nuhu, kuma a wannan fim mai suna Sarki Goma Zamani Goma ni ne daraktan, sannan kuma akwai role da na yi. A ɓangaren role ɗin da na yi, role ne na wani talaka wadda yake fuskantar wani ƙalubale na rayuwa. Idan ka ce mutum talaka ne, dole dama rayuwarsa ƙoƙari yake ririta ta, ya ga cewa ya rayu daidai gwargwadon abin da yake samu. Kuma mutum ne wanda yana da tawakkali, ya kuma karɓi ƙaddara yadda ta zo mai, amma kuma yana da wata fitinanniyar iya wadda ita tana ganin wannan rayuwar ita bai mata ba, tana so ta yi high life, tana so ta zama high class, saboda haka suke samun bambancin ra'ayi a kai. Basically wannan shine role ɗina a matsayina na jarumi a cikin fim ɗin nan. A wani ɓangaren kuma, a matsayina na daraktan fim ɗin nan, wato Sarki Goma Zamani Goma, wani concept ne sabo muka zo da shi wadda ya shafi rayuwa irin wadda 'yan mata suke yi a zamanin da ake ciki. So tari za muka cewa akwai 'yan mata wanda in ka kalle su, rayuwar da suke yi, za ka ga ba su da wannan samun da suke wannan rayuwar, ko kuma yanayin gidan da suka fito babu arziki da kuma dukiyar da za a ce sun yi wannan rayuwar. Misali, kaga yara suna riƙe iPhone latest, kaga yara suna jan mota da makamantan haka, ba tare da kuma suna da wani hanya da za a ce ga ta nan ita ce hanyar da suke sana'ar da suke samun wannan ba. Akwai wanda suke sana'a za su iya wa kansu wannan. So wannan concept muka ɗauko. To kuma dama kamar yadda muka saba da Abubakar Bashir Mai Shadda, yawanci muna duba abubuwa da suka shafi al'umma, mu haɗa entertainment a ciki kuma mu kawo saboda 'yan kallon mu. Ina muku albishirin cewa duk mutumin da ya tsaya ya kalli wannan fim ɗin, in Allah ya yarda zai ga wani abu wanda ya kamaceceniya da rayuwarsa, saboda abin da ke faruwa ne a yanzu. Ku kasance tare da mu daga lokacin da mu fara nuna wannan fim ɗin a sinima.